Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A ƙoƙarin ta na yayyafa fushin da matasan Najeriya ke yi ruwa, gwamnatin Jagaban ta yi alƙawarin tallafawa masu ƙananan sana'o'i don haɓaka kasuwancinsu. Masana tattalin arziki na kallon duk irin maƙudan kuɗaɗe ko rabon kayan abinci da gwamnatin tarayya ke bayarwa ga gwamnoni don su raba al'umma ba zai yi wani tasiri ba. In har wannan yunkuri don talaka take yi, to ya kamata ta dawo da tallafin man fetur ɗin da ta janye. Sai dai kuma da alama yankin arewa na iya samun sassaucin matsin rayuwa biyo bayan ƙudurin da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu na kafa hukumar samar da ci gaban arewa maso yamma da Sanata Barau Jibrin ya samar. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke ci gaba da farin cikin kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Biyo bayan hadarin zanga-zangar da matasa ke shirin shiga a nan gaba kaɗan na ci gaba da yin cida. Ita ma gwamnatin tarayya daga nata ɓangaren na ci gaba da laliban hanyar da za ta yi wa matasan da na ƙirji don su haƙura tare da roƙansu akan su ƙara mata lokaci don ta samu damar warware matsalolin da suke damun su. Wataƙila hakan ne ma ya sa gwamnatin tarayyar fitowa da sabbin dabaru wajen bayar da tallafin rage raɗaɗin rayuwa da talakawan ke fuskanta. Domin kuwa ko a jiya Talata gwamnatin ta yi alkawarin baiwa ƙananan 'yan kasuwa tallafi a jihar Jigawa. A wata ziyarar buɗe ayyuka da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya kai, inda ya ƙara da cewa bayar da wannan tallafi zai bunƙasa kasuwancin ƙananan 'yan kasuwa a faɗin Najeriya da jarinsu yake neman karyewa. Haka zalika, wani tuntuɓe daɗin gushi dangane da wannan batu, gwamnatin tarayyar ta fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai kimanin naira biliyan 438 da za ta raba jihohi 34 da Abuja domin ragewa talaucin da yake damun 'yan ƙasa kaifi a wani tsari na 'yan kiyas. Kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin hukumar Suleiman Odafu ya bayyana a jiya a birnin tarayya Abuja. A wani ci gaban makamancin irin wannan, shi ma sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya na ci gaba da shan jinjina bisa gabatar da wani kuduri da ya na samar da ma'aikatar bunƙasa yankin Arewa ta Yamma a baya-bayan nan, wacce kuma tuni shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya sanya mata hannu. Wanda masu nazarin al'amuran yau da kullum ke yi wa samar da hukumar kallon cewa wannan wani abu ne da zai rage wa yankin arewa maso yamma tsananin rayuwa da take fuskanta a dalilan rashin tsaro da garkuwa da mutane da ake yi a yankin. Kamar yadda sanatan da kansa ba sako ba ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan batu.
Duk wanda yake zaton cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya ƙaunar Arewa, to wannan ya nuna kanta ina ƙaunar mu. Arewa maso yamma ita ce headquarter Hausa Fulani na Najeriya kai da duniya ma gabaki ɗaya. To wannan gashi Allah ya sa ya sa hannu kuma ya amince a kafa wannan hukuma. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske, tsakanin mu da sai addu'a.
Kamar distinguish, a ina aka ware za a sanya headquarter ita wannan?
A Kano, insha Allah.
To kamar wani abu ake tunanin idan takafin za ta kawo wajen ciyar da wannan yanki na arewa maso yammacin ƙasa?
To bari faɗi maganan gwari-gwari, akwai NDDC wacce shugaban ƙasa na da ya kafa lokacin da yake mulki. Wannan hukuma yadda ka san ita wannan NDDC haka ita ma za ta kasance. Wanda kuma idan aka duba ita wannan NDC ɗin ta taimaka ƙwarai da gaske wajen kawo ci gaba ga yankin Niger Delta. Gine-ginen asibitoci, hanyoyi, makarantu da duk abubuwan rayuwa da ka sani. Ta daɗe tana yi kuma ta taimaka wannan yanki ƙwarai da gaske. Wannan hukumar shi ne irin abin da za ta yi mana kenan a wannan yanki namu. Kuma lokacin Buhari shi ma ya kafa North East Development Commission, wanda kuma gashi nan an ga irin ayyukan da suke ta yi da sauransu. Yanda su arewa maso gabas suka samu hukumar take taimaka musu da kuma wato Niger Delta da samu ake taimaka musu, haka mu ma yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce mu ma arewa maso yamma da Kano da Kebbi da Jigawa da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Katsina, ya ce jihohi nan guda bakwai mu ma ga wannan hukumar don ka kama abubuwan ci gaba.
Sai dai duk da wannan alfanun da Sanata Barau ɗin ke bayyana cewa samar da hukumar zai kawo, daga ɓangaren masana tattalin arziki Amanallah Ahmad Muhammad cewa yayi a yanayin da Najeriya take ciki babu wani abu da shugabanni za su iya yi face kawai ci gaba da yin ciko akan tudu, duba da cewa tuni aka bar kare tun ran tubani.
Maganar yau masu madafun iko ko kuma masu mulki su tsaya su yi maka wani tunani na hankali, na hangen nesa wanda zai kai ƙasar da ɗan ƙasar tudun na tsira, wannan fa tunani ya ƙare. Man nan damun babu tallafi a cikinsa, ƙari ake maka ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Sannan na biyu shine darajar kuɗinka, aka karya maka, aka karya maka, aka karya maka. Sannan man ma da Allah ya baka talaka amfani da shi suke bari yan ta'adda, na faɗa maka, ake sace man nan, kusan muke raba daidai da yan ta'adda. Saboda haka wannan kuɗi da ake ta antayo jihohi shine ciko a tudu da muke ci a turanci garbage in garbage out. Duk abubuwan nan da ka sani in aka turo gwamnati na sace kuɗaɗen nan ake, na faɗa maka, ake ƙara komawa kasuwar bayan fage, ake canjin dalar nan ko nawa ne za su sayar da kuɗaɗen nan tunda ba su da asara, ba kuɗin su ba ne, ba aiki suka yi ba, a ƙara canje kuɗaɗen da ake su ƙasashen waje. Saboda haka ya kamata a tsaya tsayin daka. Da yanzu na faɗa maka babu wanda zai ce a ƙasar nan ko a yi ko a bari ko kuma ma a nemi shawararsa. Saboda haka wannan tsari ne aka ɗauko shi, na faɗa maka, na rusa ƙasar, na tsiya ta ƙasar, kuma in ba a wasa inda za ta kai ƙasar sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato idan na fahimce ka, wannan kuɗaɗen da ake bayarwa ba wani tasiri da su
To yanzu ina faɗa maka, ɗan Najeriya ya fi kowa tsiyacewa a faɗin duniya. Yau ɗan Najeriya, na faɗa maka, shi kaɗai ne a duniya yake kwana, yake tashi, yake mutuwa da yunwa. Ba kwanan abinci ba, ba mudun abinci ba, loma da ka sani ta abinci yau ta gagara ɗan Najeriya. Saboda haka faɗa min yanzu duk waɗannan kuɗaɗen wanda misali ya kamata a samu mishi ilimi, a samu mishi lafiya, a samu mishi tsaro, to faɗa min guda ɗaya, ko tsaron ko lafiya ko ilimin ko titin ko wutar tana ina? Babu, na faɗa maka. Saboda haka duk wanda yake ganin waɗannan su ne dai daga kan shugaban ƙasa, ministoci, gwamnoni, masu madafun iko, su kaɗai suke ganin waɗannan abubuwa na more rayuwa.
Honorable Amanullah Ahmad Muhammad kenan, masanin tattalin arziki a nan Kano. Sai dai da yake Hausawa na cewa ita fahimta fuska ce. A kalaman Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan Sanata Barau, bayyana cewa yake dole ne a yaba wa sanatan duba da irin wannan rawar gani da sanatan ya taka na samar da wannan hukuma.
Tun da ake shugaban kasa ba mu taɓa samun shugaban ƙasar da ya nuna mana ƙauna irin shugaba Tinubu ba. Dalili kwa shine yau ƙudirin da shugaban mu, jagoran mu, masoyin talakawa, wanda duk al'ummar da ta same shi a cikinta za ta yi alfahari ta gode wa Allah, wato Sanata Barau Jibrin, wanda burinsa kullum me zai kawo mutane domin ci gaban su, don bunƙasa rayuwarsu, don kyautata musu, don faranta musu. Yau ƙudiri da ya kawo na bil na doka a samar da Northwest Development Commission, ma'ana hukuma wacce za ta raya ci gaban arewa maso yamma, wanda aka yi wa 'yan kudu aka yi Niger Delta Development Commission suke samun makudan kuɗaɗe suna inganta yankinsu, aka samar a gabashin Najeriya aka yi North East Development Commission. Yau shugaban ƙasa ya rattaba hannu sakamakon wannan ƙudiri da shugabanmu, jagoranmu, masoyin talakawa, jagora Sanata Barau Jibrin ya kai wannan koke. An rattaba hannu, ya zama doka, kuma za a zo a samar da wannan hukuma kai headquarter ta ma a jihar Kano, saboda gata a jihar Kano za a yi headquarter wannan hukuma. Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, domin hukuma ce da za ta samo wa matasan aikin yi. Wannan irin wannan abu shi muke buƙata. Duk wanda ya samu dama ya tsaya tsayin daka ya amfanar da al'ummarsa. Wannan ta sa muke gaya mutane, mai girma Sanata Barau Jibrin abin da yake gabansa shi yake. Idan yayi gaba, in kuyakuye suna yan kwikwiyo da karnuka suna haushi, baya waiwaye, baya kallon su, domin idan ya juya ba zai je inda zai je ba.
Wannan yabo da Sanata Barau ke sha ba wai iya bakin Adamu Abdullahi Karkasara ya tsaya ba, domin kuwa Musa Mujahid Zaitawa, shugaban ƙungiyar matasan Arewa na APC Maja, bayyana sanatan yayi da zakaran gwajin dafin da babu kamar sa.
Sanata Barau Jibrin ya ce ya fara daga ɓangaren da suka zaɓo shi, Kano ta Arewa, ya ɗau nauyin dukkanin ɗalibai kan ilimi kyauta tun daga firamare, secondary da university. Ya tsallako cikin jihar Kano, ya raba takin zamani sama da trailer 70 domin warware matsalar manoma, harkar noma, a lokacin da taki yake naira 70,000. Irin wa'annan mutane su ya kamata mu sa a gaba. Yanzu gashi ya ɗau nauyin ƙudirin shiyar mu ta North West ta samu commission, domin a cikin wannan commission shine za a warware matsalar ilimi gaba ɗaya da matsalar tsaro da ta damu North West, sannan da matsalar rashin aikin yi ga matasanmu. Ko a iya North East Commission jiha guda bakwai za a samu wa sama da matasa miliyan 2 aikin yi a wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Daga ƙarshe an miƙa godiya ta ga shi kansa da iyalansa da kuma waɗanda suka shige gaba na sanatoci da 'yan majalisa domin ganin goyon bayan shugaban ƙasa ya sa hannu akan wannan ƙudiri Da zai zama kwamishin shi mai zaman kanta kamar yadda aka yi North East, ita ce ta gine-gine domin abinciccika da gidaje da samar wa matasa aikin yi inda 'yan Boko Haram yaƙi ya cinye su. Mu yanzu ƙudurinmu na insecurity da yake North West, mun samu wanda zai share mana hawaye, kuma muna kira ga matasa, wannan zanga-zanga da ake so a shirya ranar 1 ga wata, mun binciko IPOB ita ta ɗauki nauyin wannan zanga-zanga. Gashin nan shugabanta ya fito ya maganta, kuma alhamdulillahi Allah ya tona asirin waɗanda suka zuba da makaman da aka kama, wanda gwamnatin tarayya ta yi amfani da custom da kuma jami'an tsaro na farin kaya DSS da NIA da suka ga shigowar makaman su kuma kama makaman. Muna kira ga iyaye da su ja kunnen 'ya'yansu akan abin da ake so a yi, ba ƙaramin illa ba ne ba.
Da kalaman na Musa Mujahid Zaitawa da ke yaba ƙoƙarin sanatan Kano ta Kudin, shirin zai gangaro zuwa Kano ta Tsakiya, inda muka jiyo Lawan Shola na yabawa irin kamun ludayin sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi na saukewa al'ummar da yake wakilta kaɓakin arziki.
Mu da muke tare da sanata, mu muka san irin alkhairan da yake empowerment ne. In ɗauko ma ɓangaren karatu, a taƙaice duk wanda yake ya kawo admission ɗinsa, to sanata yana biya masa rabin wannan kuɗin makaranta. In dai kana cikin local government 15 nan na Central, wannan aikin sanata ne. Sanata ya kawo aikin rijiyoyi a mazaɓin nan namu na Kano Central. Sanata aiki gashi nan dai ba dare ba rana. Kai shi buɗa ma ya ce duk wanda yake da wani korafi, akwai SA daban na korafi, ka zo ka faɗi abin da yake akwai, a biya buƙata.
Kasancewar wannan magana da kake, ana ganin cewar wannan kujera ta sanata babbar kujera ce, kuma ga takwarorinsa na sanatan Kano ta Kudu Dr. Arewa suna ta aikace aikace, shi kuma ana ganin kamar shiru har yanzu dai ana ta koke koken cewar kamar ba abin da yake.
Ai gwanda ma dai kai wata magana, amma sanata ta Kudu ai sanata burga shi wannan. Alhaji, menene ake yi ne a ciki? Sanata wannan ai dan burga ne. Ai aiki na gaskiya ka zo gurin Sanata Rufa'i Sani Hanga, a ba da yadda dama hagu bata sani ba, amma nan an ba da ɗaya yanzu yaya ta guda 10. Aiki na alkhairi ai sai Sanata Rufa'i Sani Hanga. Ka je local government 15 ɗin nan tamu, kowace kai kuturin Kano zaka ji abin da yake. Babu local government ɗin da bai kai mata aiki akalla 5, 7, 8 a wannan dan wasa na shekara ɗaya ba. Sanatan nan da kake gani, in banda ma dai larura ta dan taba shi Alhaji, amma duk da haka wakilan nan nasa ko ina karaɗawa ake. To shi sanata ne garkuwar ilimi, sanata ne garkuwar matasa, yan bal, ƙungiyoyi.
Lawan Shola na wannan yabo ne ga sanata Hangan. Muka jiyo Mubarak Nuhu, mataimakin shugaban matasan NNPP Media Forum, na yabawa ɗan majalisar su na Gwale a majalisar tarayya, Honorable Garba Disu, bisa irin ayyukan da yake gwangwaje su da shi.
A bisa wani tagomashi da ya samu al'umma karamar hukumar Gwale akan dan majalisa tarayya Injiniya Ibrahim Garba Disu, wanda ya samar da titi daga titin Gwale Bitinariya zuwa Hauran Wanki. Wannan titin an zo an yi kaddamar da shi, kuma muna fatan cewar gwamnatin tarayya za ta sa shi a cikin bajet ɗinta na wannan lokacin. Akwai sololi da shi wannan dan majalisa Garba Disu da zai sanya a karamar hukumar Gwale. Tuni ma aiki yayi nisa, wanda an fara sanya guda 200 a karamar hukumar Gwale da kewaye, wanda gashi nan Gwale ta ɗau haske. Kuma irin wannan abubuwan shi muke so a karamar hukumar Gwale. An yi wayannan aikin sololi, an sa guda 200, kuma ga guda 300 su ma suna kan hanya.
An daɗe ana irin alƙawari, sai ga an zo an ce za a yi ko a fara ma, kuma daga ƙarshe sai ka ga ba a yi ba. Wani tabbaci ne da ku na cewar za a yi wannan titi?
Ai tabbacin da muke da shi shine ya kawo ni cewar in zo in gaya wa al'ummar Gwale kuma in yi musu albishin wannan titin. Ni a yanzu gani nake ma titin nan an riga an yi shi, ina hango kwaltan ma an riga an zuba ta, domin kowa ya san Garba Disu akan magana guda ɗaya. Idan magana ja'in ne, akwai titi wanda ya tashi daga Ɗan Marna zuwa can wajen Ringiro, wanda nake wa al'ummar Saberi Ajawa albishi cewar ɗan majalisa yana sanar da su, kuma insha Allah wannan aikin mu ne masa yakinin cewar za a zo a gabatar da shi.
Mubarak Nuhu kenan daga jam'iyyar NNPP. Shi ma Honorable Gamboliya, jayin mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, bayyana godiyarsa yake yi bisa wata ziyara da ƙungiyar cigaban karamar hukumar Madobi suka kai masa ofishinsa.
Muna godiya ga Allah, mutanen karamar hukumar Madobi da kuka mutunta ni, kuka girmama ni a matsayin ku na ɗanku, kuka kawo min wannan ziyara, wannan ƙungiya mai albarka ta ci gaban Madobi da kewaye. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ƙungiya ta zo da abin da muke da buƙata a lokacin da muke da buƙata. Shi wannan bawan Allah da kuka kawo shi, kuka ce kuna neman a sahale masa shugabanci karamar hukumar Madobi, bango ne goya marayu.
Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso ba wai iya ƙaramar hukumar Madobi ya riƙe ba, har ma da jihar Kano. Ni na san 'yan majalisun jiha da na tarayya da bayan Yahaya suka dafe suka zama duk abin da suka zama.
Gaskiya ne.
To wannan abu ƙwarya ta zo a daidai lokacin da ake da buƙata. Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso wannan idan Allah ya bashi ƙaramar hukumar Madobi, na tabbatar da cewar za a kawo ci gaba fiye da shugabannin baya. Don haka ina godiya ƙwarai da gaske matasan karamar hukumar Madobi, ina ba ku shawara ku bi manyan Madobi jagorori, musamman kotun koli Alhaji Sunusi Siraja Kwankwaso, irin ziyarar da kuka kawo mana, ku je shi ma ku kai masa ziyara, ku gaya masa ƙudurinku na kuna son shugaban karamar hukumar Madobi ya zama Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso ne.
SSA Gamboliya Jayin kenan. Da yake har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar NNPP, biyo bayan sanarwar da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi na shirya zaɓen ƙananan hukumomi nan ba da daɗewa ba. Wannan ce ta bawa al'ummar mazaɓar Rijiyar Lemo da ke can ƙaramar hukumar Fagge damar tallata gwaninsu ta bakin Jamila Abubakar.
Yau magana ake ta Abubakar Marwan a mazaɓar Rijiyar Lemo da ke ƙaramar hukumar Fagge. Muna kira ga jagororinmu na ƙaramar hukumar Fagge da jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Yau ga ɗan tahalikin da yake yin koyi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aikin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine kowa ya sani, ci gaban al'umma, musamman ma matasa da talakawa. To yau shi ma wannan ɗan tahaliki namu Abubakar Marwan ɗan Hajiya mai yi dan Allah, gashi ya zo yana ta koyi da ayyukan irin da na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, sai ɗimbin ayyuka yake. Yau ɗin nan sai da ya biya ɗalibai sama da guda 75 kuɗin registration a mazaɓar Rijiyar Lemo. To yau idan muka tsaya muka duba muka irin wannan, to za mu ga babu wanda ya fi cancanta da wannan kujera irin Abubakar Marwan ɗan Hajiya mai yi dan Allah a mazaɓar Rijiyar Lemo a matsayin kansila. To muna roƙon Allah, muna roƙon 'yan majalisunmu na jiha guda biyu, Muhammadawa Muhammadu Bello da Tukur Muhammad Tukur, fari ba kai farin banza ba. A yau a ƙaramar hukumar Fagge da Rijiyar Lemo, mazaɓinmu guda 10, babu inda aikin wannan ɗan taliki bai je ba. Shi babu ruwansa da aikin mazaɓa kowa, duka ƙaramar hukumar Fagen yana ɗawainiya da ita. A kwana-kwanan nan kafin a fara damunan nan, lokacin da aka shiga matsanancin hali na ruwan sha a jihar Kano baki ɗaya, yau a Rijiyar Lemo sai da ya rabar da motoci bila adadin, babu adadi. In na ce ma ga adadin su ma na yau kai na ƙarya.
Sai dai a daidai lokacin da Jamila Abubakar ke tallata hajar ɗan takarar kansilan su, shi kuma Abubakar Abubakar Sadiq da ke 'yan mata gabas daga can karamar hukumar Fagge cewa yake masu shinshina kujerar wannan karamar hukuma ya kamata su ɗan dakata, domin kuwa kujerar ta gwaninsa ce.
Yanayin yadda ake siyasar ƙaramar hukumar Fagge da yanayin yadda mutane muka ga suna shinshine shinshinan kujerar ƙaramar hukuma, wadda in Allah yarda Salisu Masu shine ansarta, saboda magana ake ta capacity, magana ake ta mutumin da ya san yan jam'iyyar NNPP. Shi yasa muke kira ga mutane a daina shinshine shinshinan wannan kujera. Wannan kujera Salisu Masu shine ansarta.
Amma saboda me yasa kake cewa kada wasu su fito su nemi kujera? Ba babu dimokuraɗiyya kenan a cikin jam'iyyar taku?
A'a, akwai demokaradiyya mana. Ai demokaradiyya ce. Ai ita Kwankwasiya magana ake ta capacity, magana ake ta waye ya san yan jam'iyyar NNPP.
Kana nufin shi wanda kake magana akan nasa ya fi kowa sanin 'ya'yan jam'iyyar ta kuda NNPP a ƙaramar hukumar Fagge?
Ai wannan ba ni ba ma, duk wani ɗan ƙaramar hukumar Fagge ya san wannan. Ba mutumin da ya ba jam'iyya gudunmawa kamar sa. Shi yasa muke ƙara nuna mutane a daina wani leƙe-leƙe, a daina wani shinshine-shinshine, a zo kan hanya wadda ita ce straight forward. Honorable Salisu Masu shine an sa ƙaramar hukumar Fagge.
Amma tun yanzu idan kun fito da irin wannan tunanin, wani ba zai ba kamar kuna so ku danne wa wasu 'yancinsu?
Ai ba magana danna yanci. Ai siyasa Kwankwasiya siyasa ce wadda take da tsari, wadda take da guidelines, ba wai gaba gada ake yin ta ba. Siyasa ce wadda kai ma ka san in na fika, ka san na fika. Magana ce ta capacity.
Me yi wa al'umma wanda kake gani yanzu ma in ya samu wannan kujera zai abin da ya fi wanda ya
Ai babban abin da ya mana a jam'iyyar NNPP, kada Honorable Daushi.
Abubakar Abubakar Sadiq na tsaka da kare takarar kujerar karamar hukumar Fagen gagwaninsa ne. Jam'iyyar tasu ta NNPP ta yi wani kamu na tsohon kamsila karamar hukumar Ɗanbatta, Honorable Muhammad Ismail Ɗanbatta, wanda ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC bisa dalilansa na cewa irin ayyukan da gwamnan jihar Kano yake yi ne babban abin da ya ja hankalinsa ya ɗauki wancan matakin na sauya sheƙa.
In ya ba mai girma zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ayyukan alkhairi da yake yi a wannan gari na jihar Kano na musamman yanzu ga talakawa suna amfana da takin zamani. Kowace karamar hukuma an kai mata tirela kyauta buhu 600 kyauta ya ba da araba, kuma bugu da ƙari sannan ya sake ba da tirela huɗu kowace karamar hukuma a ba da rabin kuɗi. Misali, idan ₦10 ne taki ake saida a kasuwa, zaka ba da ₦5 ka ɗau wannan taki. Irin wannan ayyukan alkhairin ne da muka ga mai girma gwamna yana yi, shi yasa ma muka fita daga jam'iyyar APC bisa irin wannan ayyuka na alkhairi da yake, ga raba mata jari da yake, ga ɗaukan ɗalibai da yake kai su karatu domin 'ya'yan talakawa.
Dangane da wannan bayyana fitarka da kai daga jam'iyyar APC, me yayi zafi haka? Ko a baya ba ku irin waɗannan aikace-aikacen na alkhairi ga al'ummar jihar Kano ba ne shi yasa ka fita ka dawo, ko kuma in ce kake yaba wa ita wannan jam'iyya ta NNPP?
Eh, gaskiya a baya a tsohuwar gwamnati da muke ciki, gaskiya ba irin wannan ayyukan ake yi ba. Bisa la'akari duniya ma ta sani, ita shaida ce kuma Allah shaida ne akan wannan abubuwa da akwai bambanci da tsohuwar gwamnati da wannan sabuwar gwamnati. Yanzu kaga wannan sabuwar gwamnatin ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaka ga ya ɗauki SA ya ba Honorable Jamilu Dambatta publicity secretary, ya ajiye kuma ƙwarya a gurbin ta inda ta ce, domin Jamilu ba shi da kyashi, ba shi da mugunta, yana taimakon al'umma. Duk inda ya je an ce abu ne na mai girma gwamna, hai hai yake ga aiwatar da shi.
Tsohon ɗan jam'iyyar APC kuma sabon ɗan jam'iyyar NNPP, Honorable Muhammad Ismaila kenan daga can ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Da wannan kuma shirin zai tsallaka jam'iyyar PDP, inda wani rikici irin na siyasa ya turnike tsakanin mabiya siyasar gidan Sanata Shekarau da kuma takwarorinsu na gidan siyasar Ambasada Aminu Bashir Wali, lamarin da ya kai ga fara nuna-nunan yatsa irin na siyasa, har ma tsohon ya tsaya Aminu Gurgu Mai Fulo yake cewa shiru-shirun da suke yi ba tsoro ba ne, gudun magana ne.
Shiru-shiru ba tsoro ba ne. Ibrahim Little da Dr. Aminu Ali, amma ba ne Ibrahim Little ɗin. Kai ne kace 2023 Malam Ibrahim Shekarau shine jagora, ba kuma alfarma kai ma ba, domin yana sabi sanata mai ci. Atiku Abubakar ya nemi alfarma, Malam zo ka taimaken a Najeriya da jihar Kano mu yi jam'iyya, ya kuma amince, ya zo muka taimaki Atiku Abubakar. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ma ya nemi irin wannan alfarma, zo jihar Kano ta mu ce mu Najeriya garin mu ɗaya. Saboda haka malam duk wanda ya nemi alfarma zai ma, ko talaka ko mai kuɗi ko basarake. Yau Dr. Rabiu Musa Kwankwaso muka yi auren larura, amma ƙarshe kowa ya ware ya tafi inda za shi bisa tsari wanda ba mu aminta da shi ba. Saboda haka aka yi zargin an ɗauki kayan aiki niki-niki aka baka, cewar ka zo ka haifar da sarrai zargin da aka yi kai kama karya, domin baka amfana wa Atiku komai ba. Ka ɗauko cewar ai malam ya ƙwace ma takara, ba ya ƙwace ma ba. Ubangijin Musa da Haruna ya ga zuciyarka ya shafe ka, ya kama Malam Ibrahim Shekarau, ba na Aminu Wali. Shi ma Malam Ibrahim Shekarau cayi a kunna fitila a galon mu Aminu Wali, a galon mu Ibrahim Little, a ga ta Shekarau a ciki. Saboda haka Aminu Walin nan so kake jam'iyya ta kaɗan takara ɗanka ɗan nan naka ya fi kowa bakin jini a takarar siyasa a jihar Kano, domin ya samu ƙuri'a 15,000. Musa ɗan bin ɗan gidanka ne, amma saboda azaba irin ta gidanka ya bar gidan ya tafi gidan Malam Ibrahim Shekarau. Ɗan Sharu ana zargin ɗan gidanka ne, rabi kuma na Abdullahi Umar Ganduje ne, ya zama shugaban jam'iyya, ko ma ya tafi gidan Malam saboda ganin adalci irin naka. Allah ji kan Rabu Shehu Sharaɗa, irin gidanka ce ta sa tabbar gidan ta tafi gidan Malam Ibrahim Shekarau.
Da martanin na Aminu Gurgu Mai Fulo ne kuma za mu karkare shirin da kalaman godiya daga bakin Suleiman Warawa da yake wa uwar gidan shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano, Honorable Labaran Abdul Madari, bisa wani tagomashi da ta yi masa.
Shekara ta 6 da wata 5 ina zaune babu abin da nake sai addu'a, kuma ban san wata hanya da zan bi bayan addu'an nan. Sai Allah ya kawo wata bewar Allah, wai ta Jiya Zinatu, matar dan majalisar Warawa Alhaji Lamaran. Ta zo gidan ta kawo gudunmawa, sai aka ce daga Warawa take, kai karanta ma sai ce ina mutanen Warawa take, zo ta gana da su. Muka zo muka gana da ita, ta ganni a nutse, ta tambaye ce ni a Wara nake, ce a Wara nake. To a wannan halin ma da nake ciki, ni ne limamin general liman na gidan gabaki ɗaya. Allah da iko yake, sanadiyyata ta tsaya min, bata je ɗoyiniya a kaina ba, sayar ta gani a waje. Dan a yanzu a wannan magana da ke a waje nake, Allah ne sila, ita ce sila. Saboda haka nake kira da hauran bayin Allah, duk wanda yake wata dama a hannunsa ya taimaka ya kawo bayan Allah gudunmuwa. Suna nan a zaune, wani magana kawai za a yi ya samu kansa, amma arsa wanda zai magana. Da Allah jama'a, ina neman gudunmuwar bayin Allah suke zaune a Goron Dutse da wurin guri irin makamancin Goron Dutsen. Da Allah da amsa kawai mutane gudunmuwa, su je su kawo mutane gudunmuwa. Akwai bayan Allah na gaske. Ina gode Allah, ina gode wa Hajiya Zinatu, matar dan San Warawa idda ta yaye mana wannan baƙin ciki, Allah ka yaye mata baƙin cikin duniya da kiyama. Abin take nema da ita da mai gidanta Allah ya ba su duniya wa lahira, Allah ya saka da alkhairi. To ina kuma kira ga duk wanda Allah ya bai wata dama na wanda irin tata, ya Allah ka ja hankalinsa ya taimaka bayan Allah wasu samu kansu dalilin su suma kamar yadda muka samu kanmu dalilin ta.
Suleiman Warawa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Suru nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio muryar jama'a.